Zawarci littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Littafin zawarci littafi na biyar. Za ku saurara daga bakin wa Abubakar Saddiq namiji wan. Ni dai na ce muku banda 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 tone tone, saboda haka ku tafi a hankali don jin yadda za ta kaya. Wayo wayo wayo, ni kama ina muka dakata? To, ikon Allah. Mun dakata ne daidai inda Zulaiha Farida ta ce kin yi taki. Farida ta ce kin yi taki Zulaiha? Raihana ta ce ai ni zawarcin kawai nake amma ban yi rayuwar aure ba. Farida ta ce to ku saurara in faɗa muku. Ku saurara ta faɗa muku, ni kuma na ce to bari in faɗa musu. Saboda haka mu tafi kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Shiru suka sake yi. Farida ta ce Zulaiha ni dai zawarcin aure na yi kuma zaman gidan ɗan lokaci na yi, amma na gane kurena. Kin ga na saba kwanciya da mai gida a tare muke kwana a rungume, amma ranar da na dawo gida bacci ya gagare ni. To, ya za a yi sai fa ku yi haƙuri. Dole ne ɗan dawo baya saboda yanayi gaba ɗaya sai min kamar da sauransu dai. To ai shi kenan. Shiru suka yi. Farida ce da Zulaiha ni dai zawarci aure ne kuma zaman gida ɗan lokaci ne, amma na gane kure na gaskiya. Kin ga na saba kwanciya da mai gida a tare muke kwana ya rungume ni, amma ranar da na dawo gida bacci ya gagare ni. Sannan kuma idan ina kwance na tuno irin abubuwan da suke faruwa tsakaninmu dangane da rayuwar aure, wani lokaci bana iya bacci sai dai in rungumi filo in yi ta kuka ne kaɗai. Kuma na gode ma Allah Ubangiji da ya tsarkake ni ban shiga hali na zina ba. Da tuni idan na ji buƙatuwa waje zan je a biya min buƙata. Amma cikin ikon Ubangiji ya tsarkake min zuciyata. Don haka Zulaiha ki yi haƙuri ki zaman ki kafin ma ki ji kina buƙatar namiji ya neme ki. Ki rufa ma kanki asiri wallahi ki zaman ki, kada ki kuskura ba ki riƙe mijinki. Saboda haka idan kika kuskura kika saba da namiji ka fito rayuwar zawarci, to na tabbata za ki watsar da kanki a titi saboda buƙatar namiji ba zai bar ki ki rayuwa yadda kike so ba. Wannan shine saƙona. Ki je da sabon salo, ki ci ki sha tare da mijinki, ki yi wanka da shi, ki kyautata mishi, ki yi mishi biyayya. Duk abin da ya kawo ki tattala mishi kayan shi, ki kiyaye duk abin da zai ɓata mishi. Sannan ki kiyaye dukkan abin da zai ɓata masa rai, duk abin da zai sa shi farin ciki ki yi mishi. Ki ɓoye sirrinku, ki kuma ki kiyaye duk kawar da zato da za ta zo ba. Saboda haka duk kawar da za ta zo ta baki shawarar banza, ki yi watsi da ita, ki yi ado yadda mijinki zai gani ya kyasa, zai fita. Zulaiha bishi ki yi mishi rakiya tare da yin addu'a masu daɗi, kuma duk abin da ya kawo miki ki godiya, kada ki kuskura ki raina ko ki ga gajiyawar shi. Nuna mishi kullum yana ƙoƙari, sannan kuma nuna mishi duk duniya kin fi kowa sa'ar miji. Wannan shine abin da zaki riƙe mijinki da shi. Farida ta numfasa sannan ta ce koya kike ce Raihana? Raihana ta ce gaskiya wannan batun naki. Raihana ta ce ni ma bari in ce wani abu. Matan Bahaushe gaskiya mu ma muna da tamu matsalar, sai mu duba matan yaren mu. Matan yare mu gani sun fi mu kula da mazajensu. Wai ma matan malam Bahaushe ba mu ajiye komai sai girman kai da iya yi, ita kaɗai muka gada. Ke kina ji da aji, kada ki ma miji biyayya wai gani kike yi zubar da girman ki ne. To gaskiya sai mun aje girman kai idan har muna so mu gyara ajinmu kuma mu gyara aljannar mu. Dan shi aure ibada ne, kuma duk abun da kika ga a gidan auren ki lada ce ake rubuta miki ita in dai kika yi mai kyau. Ki kalli mijinki ki mishi murmushi, idan ya ji daɗi lada ne, amma idan kika yi ma wani ƙaton banza zunubi ne. Ki yi gayu ki sa turare mijinki ya gani, idan ya ji natsuwa lada ce, amma idan kin ce zawarci kika yi Wannan wankan kinibibi, wanka a titi, wani ma kallon banza baki ishe shi ba, bare ki sa ran samun wata lada. Don haka shi gidan aure gaba ɗaya anan ake nema ma kai wuta, kuma anan ake nema ma kai aljanna. Idan kika yi biyayya a gidan aurenki, to lallai za ki sama ma kanki tsira duniya da lahira. Wata ta ce, mun gode, amma ni ina so in yi wata magana, amma nake ganin kamar wuri ya ƙure, amma bari in ba ku satar ansa mata. Zulaihatu, wannan sirri ne, ni zan faɗa miki, amma wasu matan girman kai baya barin su su ji. Zulaiha, ta gidanki ina so mijinki kafin ya neme ki a kwanciyar aure nuna mishi ke kina buƙatar shi. Ki nemi mijinki, baki kwance kullum sai ya zo ya neme ki ba. Wannan sirrin idan kika haɗa da tsafta da gyara da ƙamshi, haƙiƙa ni na gaya miki, maza suna son macen da take neman su, dan namiji ji yake yi shi ma ya kai namiji har kina buƙatar kwanciya da shi. Ki riƙe wannan sirrin ki, ki saka mijinki farin ciki, ke ma sai Allah ya sa ki farin ciki duniya da lahira. Matan aure, ban ce zawarawa ko wanda ba sa da aure ba, iya matan aure su za su yi haka. To lamarin nasu babba ne gaskiya. Haka dai suka yi ta iskanci da maganganunsu. Daga baya aka ci aka sha, sannan aka ɗauki amarya Zulaiha sai gidan mijinta. Farida da mijinta ya siya ma wata irin ƙatuwar mota, ita ma ta kwashi wasu daga cikin masu kai amarya, ita kuma a Raihana a motar Kebi suka tafi. An kai amarya a gidan mijinta, sun ƙara mata nasiha da shawarwari. Daga baya kuwa kowa ya kama gaban shi. Raihana Kebi ya ɗauko ta suka nufi gida. A ƙofar gidansu ya fakin. Raihana ta yi mishi godiya, za ta fita ya riƙo hannunta, juyowa ta yi ta kalle shi, sannan ta ce, lafiya? Ya ce, ko haka ake biki? Ba ku ba mu abinci a wurin bikin ku ba? Raihan ta ce, ai ban san baka ci ba. Ya ce, to ba ni. Yana magana ne cikin sigar iskanci. Raihan ta ce, to bara in je in kawo maka a gida. Ya ce, a'a, sai dai mu je mu samu abinci. Raihan ta ce, ni dai a'a. Kebi ya ce, to me ni fa, ni ne fa, ki yadda da ni, ni ne zan aure ki, ko kin daina sona ne? Raihan ta ce, ina son ka. Ya ce, to mu je. A daidai lokacin da ya tada motar, Raihan ta ce, dare fa yayi, yanzu fan ƙarfe 8:45, kana gani? Kebi ya ce, haba, basar mu je kawai hajiya ta. A lokacin da ya fara tafiya da mota, sai da ya fara tafiya da motar sosai, sannan ya sa hannun shi riƙo hannun Raihana ya haɗa su, yana ɗan murzawa cikin wani irin salo nashi na ɗan iska. Raihana hannunta ta janye, wani irin kallo Kebi ya mata, sannan ya ce, me haka? Ni ne fa, wai me yasa naga kina wani babbasarwa ne? Raihana ta ce, haba, ai mu ba yara bane, tunda kana so na, ina son ka, shikenan mu yi auren mu mana. Hannun shi na dama ya miƙe ya ɗan jawo Raihana ya ce, haba hajiyata, kwantar da hankalinki, saurin me kike so? Nake mu fahimci juna. Raihan ta ce, ai halin mutum baya fahimtuwa, dole sai mun zauna tare da kai. Idan na je gidanka na fahimce ka. Kebi ya ce, to na ji, wannan ba damuwa, wannan ba abun damuwa ba ne, amma gidan da nake so na saka ki ne ban ƙarasa ginawa ba. Raihana ta ce, ai sai ka kama mana haya. Idanuwa ya zaro sannan ya ce, da ajina da komai zan kama haya? Zan auri kyakkyawar mace kamar ki in saka ki a gidan haya? Ha ba, alƙur'an bai yi ba. Raihan ta ce, to ba komai, ai yanzu ma a gidan haya muke. Kebi ya ce, Allah ya sauwaƙe, ai zan siya ma umma gida. Raihan ta ce, da ka siya mata gida, da ka siya mata gida kuɗin ai gara kawai kai hidimar auren mu. Murmushi Kebi sannan a ran shi ya ce, lallai yarinyar nan wato wahala za ta bani, amma zan yi maganin ta. Fakin ya bai fito daga motar ba, yana yin fakin wani ya taso ya zo wurin sa. Kebi ya faɗa mishi abun da yake so, ya je ya kawo mishi ya bashi kuɗin, sannan suka yo gidan su Raihana. A ƙofar gidansu bayan ya tsaya ne ya ce ma Raihana, me kike so ne? Ta ce, ba na son komai. Ya ce, to ni ki tambaye ni abun da nake so mana. Raihana ta ce, ai na san kafi ƙarfin komai. Murmushi Kebi ya ce, ni ko duk abun da kike so zan miki, amma na san ke idan ina son wani abu ba za ki mini ba. Raihan ta ce, haba, me duniya wanda ba zan maka ba, me shi a duniya? Kebi ya ce, komai da komai. Raihan ta ce, sosai ma zan ma. Kebi ya ce, to shikenan, zan ga idan baki da rowa. Raihan ta ce, ban da ita. Amma Raihana bata gane kowace irin rowa Kebi ke nufi ba. Ha, Wayyo, lalle kam. Tab. Kebi ya ce, "To, na gode." Raihan ta ce, "Tom." Ledar abinci ya ɗauko ya bata ya ce, "Ga naki, nema ganawa." Raihan ta ce, "To, na gode." Matsowa ya kusa da ita a daidai kumatun ta yi mata kiss, sannan ya ce, "Sai da safe." Raihan ta ce, "To," sannan ta fita ta shige gida. Kebi ya ce, "To fa, ita nan komai sai maganar aure, maganar aure. Da Kabir kike magana." Jan motar shi ya ƙara ma tayar shi iska. Bayan bikin Zulaiha da sati ɗaya, Kebi ya sake dawowa gidan su Raihana. Bayan ta fito suka gaisa, ta ce mishi, "Kebi, idan da gaske za ka aure ni ka aiko don Allah." Kebi ya ce, "Raihana, ina son ki kuma zan aure ki, amma ki haƙuri in gama ginin gidana. Can gidan ya yi muku kaɗan ne. Amma kwantar da hankalinki, zan zo neman aurenki kuma in ba da sadaki, shi kenan sai hankalinki ya kwanta ko?" Raihan ta ce, "Eh, ɗaya ne za ka zo neman aure na?" Ya ce, "Eh, idan na zo ba ga naki dangin ba, sai a yi magana shikenan ko?" Raihana ita dai bata gamsu da maganar nan ba. Kebi ya lura da haka, don haka ya ce ma Raihana, "Je ki ce ma Umma zan shigo mu gaisa." Raihana ta ce, "To." Bayan ta je ta faɗa ma Umma, suka shiga tare suka gaisa, sannan ya ce ma Umma zai zo neman auren Raihana. Umma ta ji daɗi kuma ta nuna farin cikinta sosai, don haka sai ya zo. Da ya tashi tafiya haka ya yage bakin aljihu ya yi ma Umma ya yafe ruwan kuɗi sannan ya tafi. Raihana ta fita ta yi mishi rakiya tare da godiya, jawo ta yi jikin shi ya haɗe bakin shi da nata har wani lokaci sannan ya sake ta. Raihan ta ce, "Wai me yasa kake man haka ne?" Kebi ya ce, "Saboda ni ne zan aure ki." Raihan ta ce, "Idan kai haƙuri ai duka za a baka ne." Ya ce, "Ai zaƙuwa ce, kin san ina son ki da yawa, shi yasa na zaƙe da yawa." Murmushi ta yi ita ma ta ji daɗin abin da ya faɗa a cikin ranta. Amma a zuciyar Kebi ƙarya yake, baya son ta. Burin shi kawai yake so ya biya buƙatar shi gaba ɗaya gaba ɗaya gaba ɗaya gaba ɗaya a kanta. Sun yi ‘yar firarsu, daga baya Kebi ya tafi, Raihana ita gida ta koma. Umma tana nuna mata kuɗin masu yawa ne ya bata. Umma ta ce, "To, Allah dai ya warware mana komai." Raihana ta ce, "Amin." Kebi kuma yana tafiya cewa ya, "Yarinya, idan kin san wata baki san wata ba. Sharrin Kabir yawa ne da shi, amma tun da kin matsa maganar aure zan turo kuma za mu ba da sadaki. Idan an yi man maganar ɗaura aure na san mafita." Ita kuma Umma da safe haka da zai ta faɗa ma Goggo za a zo neman auren Raihana. Don haka a faɗa ma yayunta don suna da hakki a kanta. Amma Nur mur Goggo ta murje ido ta ce, "Idan dai su ne za su ɗaura mata aure sai dai ta mutu a zawara." Umma ta ce, "Duk me yayi zafi, dama don kada a ce ban faɗa ba. Na faɗa." Goggo ta ce, "Ai sai ki ji ki sanar da dangin ubanta." Umma ta ce, "To, na gode." Sannan ta taso ta taho. Umma ta je ta samu yayyun baba da ƙannen shi ta faɗa musu maganar zuwan masu son Raihana. Sun yi farin ciki sosai kuma sun ji daɗi, suna addu'ar Allah ya sa rayuwa ta kai. Kwana 4 da maganar zai turo kamar yadda ya ɗauki alkawari, haka ya samu dattawan kirki su uku ya turo ya ba su kuɗin neman aure da kuma sadaki. Haka suka yo gidan su Raihana, a nan suka tadda yayun baba da ƙannen shi, saboda dama su ne suka ce za su zo nan don a samu sauƙi. Sun ba da kuɗin neman aure amma sadaki ne suka ce ba za su amsa ba. Wanda ke bi ya turo suka ce, "Ko akwai dalili ne?" Iyayen Raihana suka ce, "Ai yanzu idan aka anshi sadakin mutum, ganin an karɓa shi ne zai sa su yi duk abin da suka ga dama, saboda sadaki shine aure. Taron ɗaurin aure shaidu ne, amma yanzu ku ne waliyan shi, mu ne waliyan Raihana, amma ba za mu karɓi sadaki ba." Wanda ke biya turo suka ce shi dai ɗan yau baka shaidar shi, amma za su shaidi ɗansu ba yaron banza ba ne. Abin da ya sa suka ba da sadaki don su san Kabiru da gaske yake. Haka dai suka yi ta magana da kowa, wasu hujjoji banza, amma daga baya dai iyayen Raihana sun karɓi sadaki Kebi tare da kuɗin auren da suka kawo. Tofa. Bayan sun koma suka yi ma Kebi bayanin duk yadda suka yi, godiya yi sannan ya sallame su tare da kuɗaɗe masu yawa. Raihana ya yo ma waya ya ce, "Amaryata ta kaina, ina nan zuwa zan ɗauke ki anjima mu je ki ga in nuna miki wani abu." Raihan ta ce, "To, Allah ya kawo man kai lafiya." Ya ce, "Amin." Umma ce ta shigo ɗaki ta ce ma Raihana ta tashi ta wanke mata wasu kaya, ga su can ta fara wanki ta kasa don masassara masassara take ji. Raihan ta ce, "To." Umma ta kwanta, Raihana ta fita ta ci gaba da wankin. Bayan ta gama ne ta yi wanka ta shirya tana jiran zuwan Kebi.
Raihana zaune tana jiran zuwan Kebi, ita kuma Umma tana kwance saman 'yar yamiɗaɗɗiyar katifarta. Ta lulluɓe da wani tsohon zani, magana ta yi cikin yanayin wanda baya jin daɗin jikin shi. Cikin rawar murya ta ce, "Raihana." Raihana ta ce, "Umma, sannan." A daidai lokacin da ta matsa kusa da ita ta riƙe hannunta tana ƙara cewa sannu cikin yanayin tausayawa mahaifiyar tata. Umma ta ce, "Yauwa, don Allah ki je ki samo man maganin masassara." Raihan ta ce, "Umma, me yasa ba za mu je asibiti ba ne?" Umma ta ce, "Fara samun dai." Raihan ta ce, "To." Raihana ta tashi ta yi tsaye ta ɗauki hijabinta sannan ta tafi sayan maganin. Bayan ta siyo maganin ta dawo ne za ta shiga gida, Kebi ya iso ƙofar gidansu. Yana fakin ne Raihana ta matsa kusa da motar, yana ganin ta ta taho ya sauke gilas ɗin motar shi. A daidai lokacin da ta isa wurin motar ta dafa ta leƙa. "'Yan mata," in ji Kebi, "daga ina haka ne?" Raihan ta ce, "Ɗan aike na ne aka, ina zuwa yanzu nan zan dawo." Ya ce, "Babu damuwa." Raihana ta wuce ta nufi cikin gida. Shi kuma bayan ya gama fakin ɗin ne ya fito daga motar. Bayan ya kulle ta ne ya shigo cikin zauren gidan su Raihana ya tsaya. Ita kuma tana shiga a tukunyar ƙasa ta ɗibi ruwa a kofi ta shiga ɗaki. Tana shiga ta matsa kusa da Umma ta miƙa ma ruwan magani. Umma ta tashi ta karɓa ta sha. Ta gama shane-shane Raihan ta ce, "To Umma, Kebi ya zo zan je." Kai kawai Umma ta ɗaga sannan ta koma ta kwanta. Raihana kuma ta yo waje. Raihana bata san Kebi yana zaure ba, don haka gaba ɗaya ta fito. Tana shigowa ta ji ta yi karo da mutum. "Subhanallah, waye?" in ji Raihana, kasancewar ba sa da wuta a gidan. A daidai lokacin da take ƙoƙarin haska wayar ta, Kebi riƙe hannunta yi sannan ya jawo ta jikin shi ce, "Mijinki ne." Raihan ta ce, "Har na ji tsoro." Kebi ya ce, "Ni kuma har na ji daɗi." Raihan ta ce, "Me kuma abun jin daɗi anan?" Ya ce, "Matata tana kusa da ni." Raihan ta ce lokacin da take zare jikinta daga nashi. Kallon ta Kebi yayi sannan ya ce, "Wai ke dan Allah me yasa idan zan zo sai ki nemi wata hijabi ki kwaɓa ma kanki, sai ka ce wata baƙauya wallahi?" Murmushi Raihana ta yi sannan ta ce, "Mu koma dai waje saman dakali mu zauna." A daidai lokacin da take wucewa. Gab za ta fita a zauren ne ya riko hannunta sannan ya ce, "Ni ba zan zauna da ke ba a waje, dan ba na so ana wucewa ana kalle min ke." Raihan ta ce, "Ai saboda haka ne nake saka hijabi." Kebi ce, "Ni gaskiya ba na son wannan hijabin da kike sakawa, ni fa mijinki ne, ke matana ne." Raihan ta ce, "Ai na sani." Kebi ya ce, "Kin dai san Allah yana son macen da take kyautata wa mijinta ko?" Raihan ta ce, "Eh." Ya ce, "To ni dai gaskiya ina son idan na zo a daina saka wannan hijabin, please." Raihan ta ce, "To." Kebi ya ce, "Kuma ba na son kina man wannan zame-zamen idan na riƙe ki, to me a ciki?" Ya ƙara shi maganar yana ɗan taɓe baki. Raihan ta ce, "To." Ya ci gaba da cewa, Allah ya tsine kuma ya la'anci duk matar da ba ta bin mijinta, wato tana juya mijinta baya, mala'iku suna tsine mata. Raihan ta ce, "Na sani." Kebi ya ce, "To dan Allah ki bar ni ina raɓar jikinki, ina jin ɗumin jikinki, ko zan samu natsuwa a tattare da ni." Ya ƙaraso magana cikin yanayin tausayi kamar wadda za a tausaya ma. Raihana ta ce, "Duk na ji, amma ka yi haƙuri, duk da na san ka bayar da sadaki na, ka yi haƙuri, za a ɗaura mana aure in tare a gidanka, kaga sai mu ci kare mu babu babbaka." Kebi ya ce, "Ai baki san dalilin da ya sa zan ƙara aure ba." Raihan ta ce, "Me hujjar?" Kebi ya ce, "Ba na samun kulawa." Raihan ta ce, "To za ka samu insha Allah, dan a shirye nake in kyautata maka 100%." Kebi ya ce, "To Allah ya sa." Raihan ta ce, "Amin." Haka dai suka ci gaba da firarsu, amma Kebi firar tashi ta fi karkata wurin maganganu da ƙwaƙwalwarta ba zai iya ɗauka ba. Daga baya ya ce mata zai tafi. Ta shirya gobe zai zo ya kai ta gidan da zai ajiye ta. Raihana ta ce, "Ni dai ba sai na je ba. Kebi, kai nake so ba gidanka ba ko wani abu naka." Kebi ce, "Na sani, amma ina so ki je ki gani kawai." Raihan ta ce, "Tom." Ko da ta tashi tafiya haka ta yi ta nuna baya son rabuwa da ita, da maganganu dai masu jan hankali ya dinga gwaggwadawa kawai, ita ma dai tana gwaggwadawa, amma fa shi na yaudara yake yi mata. Ita kuma Raihana har zuciyarta tana son Kebi. Ya yi mata sai da safe ya tafi, ita kuwa ta koma gida. Da safe bayan Raihana ta ɗan gabatar da aikin gida, ta tattaro wasu ‘'yan kayanta za ta wanke. Tana zaune a wuri da za ta yi wanki ta ji sallama, wani yaro ne ya tsaya ya ce, "An ce Raihana ta zo." Raihana ta ce, "Waye yake kira na?" Yaron ya ce, "Alhaji ne." Raihan ta ce, "Waye kuma Alhaji?" Ya ce, "Wani ne."
Tsaki Raihana ta yi sannan ta ce, "Je ka, ina zuwa." Yaron ya fita. Tashi Raihana ta yi, ta shiga ɗaki ta ɗauki hijabinta, sannan ta fito don an san koran mai neman ta. "Sannu," in ji Raihana. "Yauwa," ya ce. "Kwana, ina kwana?" "Lafiya ƙalau, amma na ce baki gane ni ba ko?" Raihan ta ce, "Na so in gane fuskar, amma kuma ta shige min duhu." Alhaji ya ce, "Ai ni kika san a ina kika santa ne?" Raihan ta ce, "A gidan da aka tashe mu." Ya ce, "Sosai ni ne." Sake gaishe shi Raihan ta yi sannan ta ce, "Allah dai ya sa yanzu ma ba tashin mun za ka yi ba." Dariya ya yi irin ta mutanen nan 'yan duniya. Tsoho ne, amma shaƙihin tsoho ne. Alhaji ya ce, "Ai nan ba nawa ba ne, amma idan kina so zan saya muku shi, zan saya muku shi." Dariya Raihana ta yi sannan ta ce, "Ai mu ba ma buƙatar gida a haka ma, mun gode ma Allah." Alhaji ya ce, "To dama tun ranar ne na ce bara in zo in shaida miki ina son ki." Idanuwa Raihana ta zaro sannan ta sake kallon Alhaji. A yanda ta kiyasta shekarunsa sun kai 75. Dariya Raihana ta yi sannan ta ce, "Na ma ɗauka jikanka ka zo nema wa aure na." To fa ta ma ga ta duniyan baki. Alhaji ya ce, "Ni ne na cancanci hakan, ina son ki don samun zuri'a ba a tare da ke, don samun irin ki zai yi wahala a yanzu nan." Raihan ta ce, "Dole ko ya yi wahala, saboda duk namiji irin ka da ya san darajar kanshi ai ba zai fara tunkaro ni ya ce zai aure ni ba." Alhaji ya ce, "Kuma shi yasa kuke jibgaro ku rasa masu auren ku saboda tsabar girman kanku. Me aibuna?" A lokacin da yake nuna kanshi ya ce, "Idan kuɗi kike so ina da su, ina da gidaje, duk abun da kike so na more rayuwa zan miki, ki kuma ke kuma hakkinki na aure ma duk zan iya. To me a ciki tunda ina da lafiya na? Me kika nema kika rasa? Kamar yadda kike gadara da yaro ɗan shekara 25 zai yi miki, haka ne ma zan yi miki." Dariya Raihana ta yi sannan ta ce, "To na gode, amma kai haƙuri, ni an riga an gama maganar aure na." Sai an jima ta shige gida. Alhaji ya ce, "Ai ba ku san arziki ba, tana ganin kamar zai tauye matakinta, sun fi son yara su aure su, ai gashi irin wannan damuwar ne yasa kullum ake sako ku tamkar tumaki." Tsaki yayi sannan ya ja ya saba yar kafarsa abun shi ya bar ƙofar gidan. Raihana tana shiga gida, hijabinta ta cire ta zauna ta ce, "In ban da iskanci wannan tsohon ko uwar mi zai yi da ni oho, har da wani haƙƙinki na aure ma duk zan iya sauke miki. Ka ci faɗan iska fa." Tana kwaikwayon maganar shi. Tsaki ta yi a daidai lokacin da ta fara wanki. Da mare sakaliya ne Raihana tana zaune ita da Umma suna fira. Farida ta yi sallama ta shigo gidan ita da wata ƙawarta wadda ba ƙawar Raihana ba ce, ƙawar Kwadi. Raihana cikin farin ciki ta yi musu sannu da zuwa, suka iso inda suka zauna. Bayan sun gaisa da Umma, Farida ta yi mata sannu da tsegumin Raihana ba ta faɗa mata Umma babu lafiya ba. Haƙuri Raihana ta bata sannan ta ce su je ɗaki. Tashi suka yi su duka suka ɗunguma suka yi ɗaki da Farida da Raihana da ƙawar Raihana. Bayan sun zauna ne suka sake gaisawa. Farida ce, "Ke Raihana, mu mata mun bone, mu mata gaskiya mun bone a rayuwa." Raihana ta ce, "Me kuma ya faru yanzu?" Farida ta ce, "Kin ga wannan baiwar Allah?" Ta ce, "Eh." Farida ta ce, "Ƙawata ce." Raihan ta ce, "Ya aka yi kuma ban santa ba?" Ta ce, "Yanzu zan baki labari." Raihan ta ce, "Ina sauraren ki." Lokacin da aka ce za a bayar da labari, idanun wanda suka zaro tare da Farida ya ci ko da hawaye, ta sa gefen gyalenta ta goge sannan ta ce, "Allah ya tsine ma Kebi albarka." Raihan ta kalle ta ta ce, "Waye kuma Kebi?" Kawar Farida ta kalle Raihana sannan ta ce, "Kebi shu'umi kenan, tantirin ƙwallon ɗan iska ne wanda ya kware wurin iya yaudara da cin amana. Idan kika gan shi baya da siffar macuta, amma tsumma ne a nannaɗe, kin ga idan ka warware shi baka san abin da zaka gani ba. Kebi ya jefa ni masifa, ya jefa ni jaza'i, shine ya rusa min rayuwata, shine mutumin da ya nasarar raba ni da iyayena, ya wargaza min duk wani farin ciki nawa. Na tsine mishi kuma tsinuwa ta tabbata kan shi. Duk maza masu irin wannan halin Allah Ubangiji ya tsine musu albarka." Raihana da kanta da a dabaibaye ita a tunaninta Kabir ɗan yayar Umma ne. Ta ce, "Ai ɗan iska ne, ni da ya taɓa ɗauka min zani wata rana ina wanka." Kawar Farida ta kalli Raihan ta ce, "Ashe kin san shi?" Raihan ta ce, "Ɗan yayan Umma na ne."
Rayhana ta ci gaba da cewa ai idan mahauci ya kashe maka ɗa, idan ka ga bakin tsumma guduwa kake. Ni da babu kunya babu tsoron Allah ya fito ya ce man yana so ya yi iskanci da ni, ni ko na ce ka ji masu limaman zancen wuƙa ba za ta tsaya ta ji inda aka dosa ba, kawai ta ci gaba da suburbuɗo magana. To ba kebin da kike tare da shi ake magana, ke ga ki masu baki ko? Farida ta ce ai matar shi tana haƙuri don an ce har gida yake kai mata yana zina da su. Rayhan ta ce ke ai bai taɓa aure ba. Farida ta ce wai ke wani kebi ɗin ne kike nufi ne? Rayhan ta ce haba da Allah don umma sa'amana shi fa a gidan uwar waye ya aure. Farida ta ce ke ba shi ba fa. Rayhan ta ce waye wannan kebin? Farida ta ce wani ɗan iska ne mai tafiya da imanin mace a lokaci ɗaya, idan ya kafa miki ƙahon zuƙa sai ya zuƙe ki kaka, ya shanye ki, ya yaudare ki, sai ya kai ki bola ya zubar. Rayhan ta ce ka ji ɗan iska, a ina yake? Farida ta ce waye ma ya san inda banzan yake? Rayhan ta ce wai ke Farida ya sunan ƙawar taki ne? Ba ta haƙuri suka yi tana kuka, suna cewa don Allah ta yi haƙuri ta daina kuka. Farida ta ce sunanta Maryam. Ba ta yi kukan ko ta samu sa'ada ba. Ke bar ta yi kukan ko ta samu sa'ada, in ba haka ba akwai matsala. Ke ce abun da ya faru da ke ina jin mutuwa zaki don na san ki ƙwarai. Rayhan ta ce Allah ya raba mu da mummunar kaddara. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Rayhan ta ce wai me ya faru ne? Ajiyar zuciya Maryam ta yi sannan ta ce ya zama dole a faɗa miki don ke ma zawara ce. Dole sai mun yi ƙarfi da ƙarfi mun yaƙi da irin waɗannan mazan masu neman hana zawarawa zaman lafiya. Rayhan ta ce to faɗa in ji. Maryam ta ce kamar yadda Farida ta faɗa miki sunana haka sunan yake Maryam. Na yi aure ina zaune da mijina cikin rufin asiri da kwanciyar hankali. Babu abun da na nema a gidana na rasa. Duk abun da ake ci a gidan kowa a gidana ana ci ana sha. Mijina yana ji da ni sosai, ni ma ina ji da shi, babu abun da na nema na rasa. Yara na biyu kuma yana nuna man kulawa sosai, kuma yana martaba man ƴan uwana, ni ma ina martaba nashi. Muna cikin wannan zama ne Allah ya jarabci mijina da karayar arziki. Muka koma abin da za mu ci a gida babu shi, da ni da shi da yara duk muka shiga cikin halin damuwa da takura. Ganin muna cikin halin wahaltuwa ne na yanke wa shawarar fara sana'a. Haka na fara siyar da abinci, ina dafawa ana zuwa gida ana siya, kuma Allah ya sa mini albarka a cikin sana'a. Fara sana'a na mijina ya ji daɗin haka, dan yanzu shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali ganin abincin da abun sha bai fi ƙarfin mu ba. Muna cikin haka wata rana wata ƙawata ta zo, na faɗa mata halin da nake ciki. Ta tausaya min sosai, sannan na ce mata gaskiya na gaji zan kashe aure na. A ce ina aure amma ni ce nake ci da kaina. Ta ce man mu fa mata wallahi ba ma da adalci. Ta ce mu fa mata wani lokaci ba ma da adalci, wani lokaci dan Allah ya ɗora ma miji lalura rashi sai in ce ba zan zauna da shi ba. Ta ce min in yi haƙuri tun da ina sana'a ina samun ɗan rufin asiri na, in yi haƙuri wata rana sai labari. Haka dai ta yi ta min nasiha tare da nuna min in yi zamana. Ko a gida nake shi ma zaman gidan sai na yi haƙuri. Ita da ma rayuwa haka take juyawa take, wata rana a ji daɗi, wata rana kuma a ji babu daɗi. To dole duk musulmi sai ya ga nau'in jaraba idan dai har ya ga yadda musulunci yake, to fa tabbas in ya yarda da musuluncin sai ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. To haka dai rayuwa, dukkan wani bawa na Ubangiji, musulmai da Kirista, dole ku yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Saboda haka ƙaddara yana ɗaya daga cikin abun da Allah ya jarabci bawansa da shi. Haka dai na yadda na ɗauki shawararta da za ta tafi. Ta fara jaddada min ko a gida ne wata rana zan nemi wani abu in rasa, amma idan na yi haƙuri a nan Allah yana gani aure nake kuma bautar shi ce, zai buɗa min ta wata hanya. Na yi mata godiya. Mun yi haka ta da sati ɗaya da ita wata ƙawata ta zo, na ƙara faɗa mata kamar yadda na faɗa ma ƙawar ta farko. Sai ta ce min zauna ki kashe kanki da ƙuriciyarki da yarintarki da kanki da komai, za ki zauna kamar wata baiwa kina bauta. Ai rainin hankali ma wallahi Maryam, na baki shawara ki kashe auren nan yadda kike haɗaɗɗiyan nan sai kin samu wanda ya fi shi.
Amma da shekaru idan kika biye wahala sai ta mayar da ke tsohuwa da ƙuruciyarki wallahi. Haka ta yi ta bani shawarar banza kuma na hau kanta na zauna damas. Bayan ta tafi, mai gida yana dawowa, na tada mishi balbalin bala'i ya sake ni. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, kun san abin da ƙawartawa ta yi ne? Gaba ɗaya suka ce a'a. Maryam ta ce ni na raina mijina, na ga gajiyawar shi, ashe ita son shi take, ta kuma je ta aure shi. Raihan ta zaro ido sannan ta ce subhanallah, wannan wace irin ƙawa ce? Maryam ta ce mabuƙaciya ce, tun da na yi haƙuri da shawarar ƙawata ta farko da abin bai kai ga haka ba. Farida ta ce gaskiya idan kana tare da mijinka dan ya rasa wani abu ai bai kamata ki ce za ki fita ba. In ji Maryam. Sannan ta ce ai ki tsaya ki ji ƙarshen zancen. Raihan ta ce muna sauraren ki. Maryam ta ci gaba da cewa bayan na dawo gida mama na ta ce tun da ya sako ni wallahi ita ma ba za ta riƙe mishi ni ba. Ai ba za ta riƙe mishi 'ya'yan shi ko ya riƙe nashi, kowa ya riƙe nashi. Saboda haka ita ba ita ba yaran shi. Ina ji ina gani ina son yara na aka raba ni da su, aka maida su ga mahaifinsu. Da yake yar bariki ce ta tattara yaran nan ta riƙe su tana ba su kulawa kamar ina nan. Raihana ta ce to wai zuwa ta yi ta ce tana son shi. Maryam ta ce ni ina zan sani tun da ba a gabana aka yi ba. Amma wata ƙawata ta ce ita ce ta same shi ta ce mishi Maryam ba ta son ka tunda har ta kasa haƙuri don Allah ya jarabce ka da talauci. To ni ina son ka kuma so na tsakani da Allah tunda ai kaga baka da ko sisi. To dai haɗa da yar barikan ta ce kawai dai da sauransu, ta ce za ta zauna da shi, shi kuma ya aure ta. Bayan aurensu kuma Allah ya kora mishi arziki, yanzu baki ga yadda Ubangiji ya buɗa mishi ba. Don wallahi wahala gani gani ma yake. Kin ga da na yi haƙuri da ba zan zauna, da yanzu na zauna lafiya, ba zan zauna cikin kunci ba. Raihana ta ce gaskiya ai rashin haƙuri bai yi ba a rayuwa. Maryam ta ce bari ki ji zamana a gidana. Maryam ta ci gaba da cewa ina zaune gida ina fuskantar matsaloli na rasa inda zan saka kaina, tsabagen bakin ciki da takaici a gidanmu. Idan mamana tana magana ni ma idan na saka baki ko na ba da shawara sai ƙanina ya ce rufa ma mutane baki. Shegiya kewa zaki ba wa shawara? Wanda ma gidanki kin kasa control bare nan gidan. Tun bana biye mishi har na fara biye mishi, idan yayi abu na rama sai zagi. Tun yana zagi na abun ya koma hada duka. Abun ya koma hadda baƙaƙen maganganu tare da zagi, kai har ma wata rana yana samun hannu. Hakan na yi ta fuskantar matsaloli sosai. Muna cikin haka ne Allah ya haɗa ni da tantirin ɗan iskar lamba ɗaya, namijin da baya da kunya ko ƙawaici ko yaya. Gashi Allah ya yi masa batsa rayuwar shi. Lokacin da ya fara zuwa wurina, rigi-rigi ya tattaro maganar aure, ga hidima yana kashe man kuɗi kamar hauka. Hakan ya sa na ji daɗi kuma na gode ganin na yi dacen miji. Haka ya ci gaba da zuga ni cikin shauƙin ƙauna tare da tattalin so. Ta ce ɗan iska kuma ya ƙware wurin iya soyayya. Abin da ya fara ce min shine yanzu yaushe za mu yi aure ne? Na ce mishi duk lokacin da ka shirya don ni a shirye nake. Ya ce to abin da nake so da ke, kin ga gidan da za mu zauna yanzu nake ginawa ban ƙarasa ba. Na ce mishi ai babu komai, a ɗaura mana aure in ya so daga baya zan tare. Ya ce man ai shi baya son irin wannan, sai in ga kamar ba da gaske yake so na ba, dan shi gaskiya mabuƙacin mace ne sosai. Dan shi a rana a gaskiya kafin gari ya waye haƙiƙa yana iya kwanciya da mace sau biyar ko fiye da haka. Na ce mishi wannan duk ba damuwa ba ne. Da dai irin wannan maganganun ya fara jan ra'ayina, ni ko gani nake duk ƙauna ce, ashe jugun jugun ɗan iska tsinanne ne, kawai yaudara ta yake. Muna nan tare da shi duk ya ɗauke min wasu buƙatun, babu abun da na nema na rasa. Tarayya ta da Kebi lokaci guda na canza, idan kika gani zaki ɗauka wata matar minista ce. Wannan hidima da yake man ya sa na saki jiki da shi. Idan ya zo fira muna ɗan rungume juna, muna ɗan sossoyewa. Ya yi min kiss ɗan taɓa can da ɗan shashafa kawai dai. Ganin na saki jiki da shi ya sa abun da yake min ya ƙara lunƙayawa. Wata rana ya zo ya ce min matar shi ta yi mishi wulaƙanci saboda ni, kuma shi bai iya neman mata ba, kuma mabuƙaci yake dan gaskiya idan bai samu an ɗan ɗauke mishi kawai dai, kuma shi babu wanda ya isa ya raba shi da ni. Yana magana yana kuka alaman munafinci. Na tausaya mishi sosai, na ce mishi yanzu me abun yi? Ya ce Maryam ke taimaka min kada in faɗa halaka. Na ce to ai ni ma halakar nake tsoro. Kebi ya ƙware wallahi tsinanne ne.
Don haka ya ce man ki rufa min asiri in baki sadakin aure na da ke, ki taimaka min dan Allah, kin san an bayar da sadaki mace ta zama matar mutum. Don haka gashi haka ya fito da kuɗi 50K, wai su ne sadaki, ya bani na karɓa, ya ɗauke ni muka tafi. A hotel ya kama ɗaki, kukan a ɗaki. Kukanta ya tsananta cikin shekar kuka ta ce ya wulaƙanta ni sosai, ya yi min abun da tun da nake duniya mijina na sunna bai taɓa min ba, kamar yadda yake faɗi a maganganun shi cewa shi ba ragon namiji ba ne, wallahi ba ragon ba ne. Lallai ranar nan na yaba wa aya zaƙinta. Haka ke biya goge ni fes na guzu, lallai na yadda shi namijin cikakke ne, don wallahi tsinannen gaske ne. Dan ban ma sanya akai kuka nake yi ba kakkautawa. Rana ta ce ke ma kin yi hauka, ya za a yi daga ke sai ke namiji ya baki sadaki? Maryam ta ce gajiya da zawarci ya sa na biye ma zuciya na faɗa halaka, don ni ban ma san matsayina ba. Ta ci gaba da cewa haka ke biya mayar da ni gadon kwanciya wurin samun natsuwar shi. Ana cikin haka ne ya ce man in shirya mu je umra. Na ce mishi gidanmu ba za a bari ba, amma mun yi aure kafin lokacin. Kebe ce ai har yanzu ba a ƙarasa gina masa gida ba, in ƙara haƙuri. Wani irin ihu Maryam ta yi wanda har Umma sai da ta shigo ɗakin da gudu ta ce ke biya cuce ni, ashe cutar ƙanjamau ce da shi, na ba na buni na lalace. Rashin haƙuri ya ja man na yi goma babu ɗaya. Na rasa mijina, na rasa ‘'ya'yana da nake ƙauna, na rasa mutuncina, na rasa lafiyata, na rasa farin cikina, na rabu da iyayena, kuma ba zan samu mai aure na ba har abadan duniya. Waye zai aure ni da cutar HIV? Wayyo Allah na. Ta ɗora hannuwanta a saman kai tana ta shiga uku ta lalace. Ka cuce ni Kebi, Allah ya tona maka asiri, tsinanne, tsinanne, tsinanne. Umma da ta shigo ɗaki da gudu ta ce lafiya, waye Kebi kuma me ya miki? Raihana da bata gane ko wani Kabir ake magana ba sai mamaki maza take a ranta ta ce lallai wallahi wallahi namiji tsinanne ne. Sai mamakin maza a ranta take, wallahi bata yadda Kabir ya yaudare ta yi mata irin cutar da aka yi ma Maryam ba. Ni ko na ce lallai Raihana kowace irin ɗaki. Lallai Raihana kowace irin ɗaki minalliki allazi ɗiɗice. Ni dai har na gane kowaye ake magana, amma ita ta kasa fahimta ta. Ko kuma masu saurare ba ku gane ba, alkur'an kebinta ne. Umma ta ce Farida wai waye? Farida ta ce ai na gan shi da Raihana ne, ta ban labarin shi kuma ranar bikin Zulaiha shine ya dawo da ita gida. To ina ba wa Maryam labarin Raihana dama shine ranar nan ta zo gida na ce man ina Raihana, na ce mata tana nan ta samu miji za ta yi aure, ta ce man ta yi mata farin ciki. To ita Maryam dama mun yi da ita za ta kawo min hoton Kebi da na faɗa ma mai gidana, ya ce to ta kawo hoton shi a kamo shi don a hukunta shi. Ina ganin hoton ne na gane Kebin ɗin Raihana ne. Salati Umma ta yi sannan ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Raihana ko zufa kawai take keto mata ta ko ina, lallai Kebi ya cika cikakken mayaudari. Maryam ko kuka take sosai. Farida ta ce to kin ji na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan zo in faɗa miki, don haka sai ki rufa ma kanki asiri. Umma dai har yanzu ta kasa magana. Farida dai sai jama Raihana kunne ta ƙara sannan ta ce ma Maryam su je. Suka tashi suka tafi saboda tashin hankali. Raihana ko rakiya bata iya ma yi Farida ba. Da daddare da Kebi ya zo, Raihana cewa ta aje a ce bata nan, kuma ta kashe wayarta deep gaba ɗaya. Sai gobe ma Allah take Allah Allah take kiss ɗin da ya mata ma gaba ɗaya ta bi ta tsanan kawai gaba ɗaya ta tana ɗauka dai HIV ne. Oh, ita ta shiga uku. Bayan sati ɗaya ne Raihana ta sa neman Alhaji ya aiko su yi aure, shi ko ya ce zai zo, amma yanda Raihana ta wulaƙanta shi ma sai ya rama. Ya zo an yi magana kuma an tsaye da ranar aure, sati mai zuwa za a yi auren su. To ko sun ce tare da ni wai shi ma don tsoho aji zai ja, don ma ya samu za a yi da shi, zai raina mutane, zai raina mutane hankali. Ya za a ƙare da Kebi? Wani irin rayuwa ne Alhaji zai yi? Duk ku biyo a ci gaban wannan labarin na zawarci don jin yadda rayuwarsu za ta kasance daga ni na ku Abubakar Sadiq namiji.
To, littafin nan da ya samu rubutu daga Jamila Musa, ita ce ta rubuto muku shi, ni kuma fa Abubakar Sadiq namiji wan nake karanta muku shi. Yanayin yadda nake karanta muku wasu ba sa jin daɗin haka ko, to ku yi haƙuri, yanayi ne. Saboda haka mu canza salon karatun kai tsaye. Saboda haka labarin ma zan canza masa suna daga nan, Zawarci Haƙuri a Gidan Aure. Tare da ni Abubakar Sadiq namiji nake cewa ku biyo ni don jin yadda za ta kaya. Shin Raihana da Alhaji za su yi aure ko ya dai abun yake? To duk dai sai mun je za mu je yadda abun za ta kasance. Maganar auren Raihana ta karaɗe cikin anguwarsu, wasu na yi mata murna sosai don ta zauna a gidansu, masoyanta suna mata faɗan alkhairi da addu'ar zaman lafiya. Lokacin da labarin auren Raihana ya je kunnen Kebi, ya shiga cikin tashin hankali da takaici, wato yarinyar nan shi za ta raina ma hankali don kutumar ubanta a gidan uban uwarta ta ga ana aure da sadakin wani. Kutumar uba. To ƙarya kike, baki biya ni duk hidimar da na yi miki ba, kin kama kin bi ko ina ina kankame sai ka ce mai naƙuda. To zan zo gare ki idan kin yadda kin amince da ni in bar ki ki auren ki, amma idan kika raina min hankali ke da aure sai dai ki ga mata suna gidan auren su suna jin daɗi su aihu kuma su samu lada, ke ko sai dai ki zama karuwa karuwar Kebi. Yadda yake maganar ne kamar Raihana tana gaban shi. Tsaki yayi sannan ya zauna saman kujera one seater, ya ɗaura ƙafa ɗaya saman ɗaya, leɓɓan shi na sama da na ƙasa ya haɗa sannan ya cije su ƙat. Kan shi ya sosa sannan ya miƙe tsaye da sauri kamar wanda aka yanka wa wuƙa a baya. Wani irin ihu ya yi sannan ya ce, ƙarya kike, ƙarya kike, ‘yar gidan talakawa, ƙaryarki matsiyaciya. Hannun shi ya fara ɗagawa yana nunawa kamar Raihana tana gaban shi, yana nunawa ya ce, zan zo gare ki kuma zan faɗa miki buƙata na. Idan kin yadda shi kenan, idan baki amince ba ko zan rasa rayuwata, wallahi aure ya fi ƙarfin ki, shegiya banza karya. Ya ƙarasa magana da cikin ihu da zafin rai, hawaye suka kwararo daga idon shi. Matar shi jin haukan yayi yawa ya sa ta rugo da gudu ta shigo ɗakin. Dan ke ran shi ya ɓace sai farfasa kayan ɗakin yake, komai na ɗakin ya biya barar da shi. Yana ihu kuka yake sosai, ƙarya kike, ƙarya kike, yana magana jikin shi yana kyarma. Baki isa ba, tunda nake a rayuwata ban taɓa nema na rasa ba, ban taɓa zubi ba ba tare da na kwashe ba, don haka sai na kaca-kaca na kacaccala miki rayuwa, sai na yi facaka-facaka da ke, sai na ci ubanki. Ya ƙarasa maganar cikin ihu. Matarsa da ke gefe tsaye ta bi shi da kallo, wurin ta ya nufa da gudu, tana ganin haka ta fice a tsiyace. Shi ma da gudu ya fita yana cewa, da na kama ki yau da sai na ci uwarki yar iska, ina cikin masifa kina kallo na shegiya. Yana fita wurin motar shi nufa, ya ɗauki motar shi ya yo waje. Su Raihana cikin ƙunar zuciya. Raihana kuma tana zauren gidansu an wani shimfiɗa tabarma ana zance. Idan da dalin Alhaji fira ce ake yi cikin shauƙin ƙauna, don shi ma ɗan tsohon nan ba daga baya ba sai wani murzo-murzo ido yake da bala'i, sai ya kashe ma Raihana ido kawai tamkar wani ɗan saurayi ɗan shekara 25. Ita ko wani abun idan ya yi dariya yake bata ma, shi kuma idan ta yi dariya gani yake kamar ta yaba ne. Firarsu suke cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Alhaji ya ce, to Raihana, ni dai gaskiya ba na son a yi wani fati. Dariya Raihana ta yi sannan ta ce, mai girma Alhaji, ai sarkin sun wuce nan. Ya yi dariya ehe ehe ehe, irin dai dariyan nan ta manyan mutane. Sannan ya ce, abin da nake so da ke, ni gaskiya ba zan wani je a haɗa miki laife ba, amma ga kuɗi nan na zo miki da shi 500,000 zan baki, sai ki je ki sai duk abin da kike da buƙata. Maganar kayan ɗaki da komai da komai duk ni ne zan miki, kuma ba zan haɗa ki ke da gida ɗaya da tsofin guzumayen nan ba, don hayaniyar yara ba ta bari mu sheƙe ayar mu ko ya kika ce? Dariya Raihana ta sake ta kalli Alhaji, shi ma wata irin dariya ya ta rainin hankali, don shi ma Alhajin gaskiya ba daga baya ba, don daga ganin sannan ba akwai sauran maɓaɓɓaka. To Raihana, a dai riƙe ɗan tsoho. Miƙewa tsaye sannan ya gyara babbar rigar shi, ya saka hannun shi ta ciki ya zaro kuɗi kamar yadda ya faɗa. Haka ya ba wa Raihana kuɗi sannan ya yi mata ban kwana har zai fita ƙofar zauren su yayi wani mu'a tafin hannun shi ya tillo wa Raihana. Dariya ta ta shige cikin gida duka da gudu, tana mamakin wannan jarababben tsoho.
Raihana na shiga cikin gida ko hijabinta bata cire ba, wata yarinya ta shigo ta ce wai an ce Raihana ta zo. Raihana ta ce waye yake kira na? Yarinyar ta ce wani mutum ne. Raihana ta ce babba ne? To ita yarinyar a wurinta babba ne, don haka ita Raihana tunaninta Alhaji. Ta ce je kiki ce gani nan zuwa. Yarinyar ta fita, ita kuma Raihana ta ajiye kuɗin sannan ta ce ma Umma tana zuwa. Tashi ta yi sannan ta fito ƙofar gida. A jikin motar shi ya jingina ya haɗa hannuwan shi kan shi yana kallon ƙasa. Raihana ta fito ta ga Kebi gaban ta ya faɗi, amma dole tun da ya ganta ba ta da ƙaryar da za ta yi, don haka ta haƙura ta matsa inda yake tsaye. Sallama ta yi bai amsa ba, ita ma matsawa ta yi ta jingina da motar kamar yadda ya yi ita ma haka ta yi. Kuwa daga sallamar ba ta sake cewa komai ba. Shi ne ya gaji da tsayuwar sannan ya ɗago kanshi, hannun shi ya kai a fuskar shi, ya cire gilas ɗin idon shi sannan ya saka a cikin aljihun rigarsa na gaba. Iska ya cika da bakin shi sannan ya furzar kamar wanda aka busa ba. Malama Raihana, gaban Raihana ne ya bada wani irin rasdas. Daga kanta ta yi ba tare da ta yi magana ba. Shi kuma ya ci gaba da cewa wato a rayuwata mace kullum ta raina hankalin mutane. Wai kenan yar tatsitsiya da ke har kin iya yaudara? Raihana ta ce waye na yaudara? Kamar jira yake Raihana ta yi magana, ya ce wato don kutumar ubanki ne za ki raina ma hankali? Ya ci gaba da ɗaga murya, ma'ana duk wanda ba su san abin da suke ba su sani kuma su ji. Ya ci gaba da cewa ƙarya kike don kutumar ubanki, babu macen da ta isa ta latsa ni sai dai in latsa ta banza in hauta kamar mashin. Wai ke ni zaki yaudara? To ƙarya kike, ba ke ba, ba ma uwarki ba, uwarki ma da ubanki sun yi ƙarya. Raihana ta katse shi ta hanyar cewa duk me yayi zafi haka? Ya ce dan ubanki wuta. Raihana ta ce to sai hauka kake kana man ihu bisa kai, ni ma ban san inda magana taka ta nufa ba. Ke bai ce zan ɗura wa uwarki dan durin uwarki haka nan zan zo in yi ta bauta miki. An faɗa miki ne bawon uwarki ne? In ba da sadaki na dan kin ɗauka mahaukaci in ji zaki aure dan kin ɗauki mahaukaci, to wallahi ba zan yadda ba. Rayhan ta ce kai bari bari ganin ina lallaɓa ka nan da kake gani na, ni ma ƙwallolluwar tasha ce. Idan baka san ni ba bara in baka labari na. Ni na fi ka iskanci kuma na fi ka rashin kunya, dan kaf ahalinka babu tantiriya kamar Raihana. Idan na fara bala'i bana gajiya kuma bana sanya yawa, dan ni idan na fara sai na kai kuma ban da alamar zan yi sauƙi. Idan maganar arziki ta kawo ka kayi ta, idan ta tashin hankali kake so ina da tashar yanzu in kunno maka ita. Wani irin fari ya kai ma Raihana ya sake kai mata wani irin kai, wani irin ɗaya mari da ya dafe ta, sannan ta ce ni kamara? Ya ce an mare ki kamar yadda na mare ki haka zan keta miki mutuncinki a anguwar nan. Ina kayana da na baki don kutumar ubanki? Ina tambayanki ina kayan da na baki don uban da ya haife ki? A daidai lokacin da ya matsa kusa da ita ya shafi wuyanta, Raihana cikin yanayin wahaltuwa ta ce kayanka an ci an cinye, ko za a je a sako ma police headquarter wuta ba zan bayar ba. Idan kana da ubanka uban da ya tsaya maka ya kwata maka. Wani irin shaƙa ya sake kai mata ya riƙe wuyanta gam. Mutane da suke jife jife tun ba su san abin da yake faru ba har suka ankara ganin an shaƙe Raihana ya sa mutane suka fara tururuwa. Aka fara haba malam sakar mata kana, sakar mata kamana, haba kana namiji kana biyo mace. Duk wanda ya taɓa Kebi sai ya kai ma mutum naushi. Ya sake yo kan Raihana ya ce sai ta biya shi abin da ya kashe gaba ɗaya. Wallahi sai ta ci uwarta in bata bashi ba. Ita ma tafiyar sai cewa take ba za ta biya ba tunda ba takura shi ta yi ba. Kebi ganin Raihana ita ma tantiriyar kanta ce ya fara saukowa dan Raihana ta burkuce kamar mai aljanai. Bisa kanta ana kare Kebi tana cewa sai ta bige shi. Da gudu ta cikin gida ta ɗauko wani ƙaton faskare tana a matsa a bata wuri, yau sai ta raba kanshi da gangan jikinsa, tsinanne shege la'ananne. Gefe ɗaya ya koma yana cewa na ga uban da zai aure ki shegiya, sai dai ki mutu baki aure ba, shegiya tsinanniya.
Rayhan ta ce ƙarya kake wallahi, Allah ya fi ka shirman ka banza ɗan iska fasiki, ai Ubangiji ma ba zai karɓi bakinka ba, tunda bakin kullum cikin batsa da maganganun banza yake, shi kuma hannun kullum yana aikata barna, haka zaka lalace ɗan iska ɗan akuya. Kebi ce zaki ci ubanki sai kin zama abin kyama da kwatance a duniya. Rayhan ta ce insha Allah za a nuna ni a kwatanta ni a cikin mata da za a yi alfahari da su. Da ni tun da ni dai ba tsinanniya ba, kai ko babu namijin da zai yi irin halinka sai dai ya tsine maka da neman tsari da irin halinka. Mota ke bai shiga yana cewa ya ga uban da zai aure ta a faɗin duniyar nan. Raihana ta ce ƙarya kake, a lokacin zaman gida ya ƙare. Haka dai ya tafi yana tuntsire ma iyayen Raihana zagi yana kukan baƙin cikin abun da ya bata. Ni ko na ce ashe kyautar ba ta je zuci ba. Ta to fa masu saurare, kun ji kwama talar da ake yi. Tashin hankali. Raihana ta kalli dandazon mutanen da ke wurin, kowa dai da abun da yake cewa, wasu na ganin ba ta kyauta ba, wanda kuma suka ce Kebe suna cewa garar ta mishi haka, ita dai bata bi ta kowa ba. Ta yi cikin gidansu, su ma mutane da sannu sannu kowa ya kama gaban shi. Umma da bata san abin da ake ba, dan har Raihana ta zo ta ɗauki icce bata san inda ta je ba da shi ba. Kuma da ta dawo ma Umma tana ɗaki, ta yada iccen a tsakar gida ta shige ɗaki. Amarya Raihana sai shirin hidimar biki take, hankalinta kwance, ta ma manta da batun wani wai Kebi banza can. Don haka ta gayyato Farida da Zulaiha, amma dukansu babu wanda ta bawa labarin yadda suka yi da Kebi. Ita ma Zulaiha bata tambayi dalilin da yasa ba da shi za a yi ba. Duk wanda ya ji Raihana za ta auri babban mutum, kowa yana cewa ta kashe rayuwarta, ita ko Raihana bata bi ta kan kowa ba, don ita ta ce ita ce za ta zauna a gidan, kuma ita ce ta san abin da ta ji. Don haka duk wanda zai ba ta shawarar kada ta auri tsoho, ta tattara shi ta yada shi a site. Abin da ta ga dama shi take, don shi aure babu wani ruwan shi da tsoho ko yaro, kai dai ibada za ka yi, duk wanda Allah ya haɗa ka da shi sai ka yi ma Ubangiji godiya. Kebi yana cikin tashin hankali don ganin yau saura kwana 2 ɗaurin auren Raihana, kuma ya lashe takwabin babu Raihana babu ƙara aure har abadan duniya, sai dai ta ƙare rayuwarta a yaukin banza tare da yawon karuwanci. To, ni ko Sadiq na ce, Allah ya yi mana tsari da irin su Kebi, don wallahi, wallahi, to, duk abin da aka saka rana sai ya zo idan dai da rai da rabo. Yau Raihana tana cikin farin ciki da jin daɗi, don yau ne ya kama ranar aurenta. ‘Yan uwa da abokan arziki an taru a gidan Umma, duk wanda ka gani yana cikin farin ciki. Kamar yadda suka saba, ko in ce ma abin ya zamar musu al'ada, ƙawayen Raihana sun taru suna ba da lecture tasu ta zawarawa. Ni kam wannan karan ba zan tsaya ba gaskiya, don wallahi wurin zawarawan nan ai sai su iskanta ni. Wurin taron ɗaurin auren zanje in ga abin da zai faru. Kun ji ko? Hayaniya ta yi yawa a wurin taron ɗaurin auren, maroƙa da makaɗa sai yi suke yi. Alhaji Ango an shawo babbar riga, an kawo hula, an ƙyama a kai, an koma bayan layi gefe-gefe an tsaya. Sai yaushe baƙi yake kawai yana ta amsar su. Kawai dai shi dai ya za a yi dai kawai babban burin sai ga an ɗaura aure. Wuri dai ya gama haɗuwa, motoci da babura duk sun kashe bakin titin, kasancewar Alhaji mai rufin asiri ne, don haka dai wuri ya haɗu ya haɗuwa. Su iyayen Raihana, ko in ce waliyanta, suna saman tabarma zaune, shi ma Alhaji nashi waliyan suna zaune a saman tabarma. Wani maroƙi ne ya fara magana a cikin lasifika irin wanda ya tallar kayan nauyi suke amfani da shi. Wato dai irin speaker nan da kuka sani ake tallan abubuwa dai wanda suke ɗan riƙewa bakinsu suke magana. A saurara, a saurara, an ce kowa ya shiru za a fara. Kai jama'a, salati 10 ga annabi, annabin rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gabaki ɗaya wurin ya shiru kamar mutuwa ta zo ta gifta. Tofa, bayin Allah, an kashe hanya gabaki ɗaya fa, To mutane da suke cikin abun hawa suna jiran hanya, an tare musu wurin wucewa, duk sun damu. Yayin da wasu suke ganin abun rashin kyautatawa ne, ya za a ce an kashe hanya domin ana ɗaura aure? Hayaniya wurin ɗaurin aure ta tashi jin abun da waliyan ango suke cewa yanzu. Hankalin waliyan Raihana ya tashi ya tashiya. An fasa ɗaura auren Alhaji da Raihana, ashe yarinya ba ta da tarbiyya, karuwa ce. Wani ƙanin baban Raihana zufa ta keto mishi lokaci guda ya fara kuka har da face majina, abun da ya gaskiya babu daɗi. Wani babban mutum daga gefe zaune haka ya taso ya kutso cikin taron mutane har ya iso inda waliyar Raihana suke. Yana zuwa ya durƙusa gaban shi ya riƙe hannuwan shi ya ce, ina neman ma ɗana auren ƴarku. Wani yayan Raihana ya ce, kai baka ji ba? An ce karuwa ce. Mutumin ya ɗago kai ya kalle shi ya ce, na ji, ita karuwa ba a aurenta ne? Ya ce, to shi ɗan naka ya ce maka yana son ta ne? Alhaji ya ce, duk abin da na ba wa ɗana ya san ba zan mishi zaɓen banza ba. Don haka da farko dai a tsayar da mutane kafin su gama tafiya. Haka aka ci gaba da shela tare da faɗin mutane su dawo. Haka dai aka yi ta dawowa har aka gama taruwa. Mutumin ya nemar wa ɗansa auren Raihana aka bashi, sannan suka yanka mishi sadaki ya bayar. Aka ɗaura auren Raihana da angonta Faruk Ahmad Hukuma. Abin mamaki, duk wanda ke wurin sai da hankalinsa ya tashi jin sunan wanda aka ambata, don fitaccen mutum ne na kowa da ya sani a wannan yankin. Wani yayan Raihana ne ya bi mutumin ya ce, bawan Allah, ko kai ne Ahmad Hukuma? Ya ce ba ni ba ne. Ya ce waye? Ya ce ɗan uwana ne. Ya ce to Faruk ba ɗanka ba ne kenan? Ya ce ba ɗana ba ne, ɗan shi yanzu haka ma baya nan. Ya ce me yasa ka aurar mishi karuwa? Ya ce saboda ya fi buƙatar ta a yanzu. Ya ce me yasa? Hannu ya ɗaga mishi a daidai lokacin da ya isa jikin mota. Aka buɗe mishi ya shiga, direban ya ja suka fice daga wurin. A gidan Umma kuma har labari ya zo an fasa ɗaura auren Raihana. Raihana ta sha kuka, ta sha kuka sosai. Lallai maganar Kebi ta tabbata kenan, babu ita babu aure har abada. Yanzu ita ce za ta zama karuwar shi tun daga maganar shi da ya tabbata. Haka ta yi ta kuka ana ba ta haƙuri. Hankalin Raihana bai kwanta ba sai yanzu da aka zo aka ce an ɗaura aurenta. Umma ta ce waye? Ya za a ɗauki ɗiyarta a je a ba wa wani can daban? Mutane suka ce ta yi haƙuri, ta yi ma Raihana fatan alkhairi tun da ba a san dalilin da ya sa aka yi haka ba. Sannan kuma suka ci gaba da shiri, an jima za a zo ɗaukar amarya. Bara mu je mu yi caji kafin a tafi kai amarya, saboda wayata ba ta da caji. A bisa wannan nake cewa ku yi haƙuri, mu haɗu a littafi na shida don jin yadda za ta kaya. Ko ba Bauchin Yakubu ba ne? Saboda haka dai masu saurare ku yi haƙuri, a nan za mu dakata sai a littafi na shida don jin yadda za ta kaya. Zawarci fa kenan ko ka saurara daga bakin ni Abubakar Sadiq namiji. To, labari dai ya ɗauko gangara. Ba fa ƙarewa ba, don wallahi ba mu yi rabi ba, kar ku yi tunanin an yi rabi. Ha. To, wane ne shi? Alhaji dai ya aka yi waliyansa suka ƙi karɓan auren karuwa? To, wani irin mataki ke zai ɗauka? Ina mijinta da ya ce yana jiranta? Wato mahaifiyarsa ta ce a bata ta ƙara koɗuwa domin za a ɗaura aurenta da ita. Ai, za a ɗaura aurenta da aminunta. To, ya labarin zai kasance? Kada ku manta fa, ba haka kawai na ɗauko muku labarin zawarci domin in kawo muku ba. Kamar yadda na sanar da ku, mai ƙaunar ku ne ni, kuma mai son ci gaban al'ummata, kuma mai neman dacewa ranar gobe alƙiyama tare da ku gaba ɗaya mu dace da rabo na alkhairi. Shi yasa na yi nazari na duba labari da ya dace a yanzu a wannan zamani da muke tafiya, domin mu kalli mun gyara rayuwarmu mata da maza duka. Saboda idan rayuwar mace ya ɓaci, na faɗa muku, na ƙara na nanata muku, wallahi rayuwar namiji ne lalace. Idan rayuwar mace ya yi kyau, na tabbata rayuwar namiji ya yi kyau. Saboda haka mata da yawa idan za su ɗauki matakai da dama, dole namiji ko baya so ko yana so dole ya haƙura. Amma idan mace za ta zubar da kanta a titi, Tabbas maza da yawa za su lalace, ba ma kamar matasanmu na yanzu, saboda rayuwa ya zamto wani kala. Mata, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Saboda haka wannan labari na sadaukar da shi a karatun da na yi ga ɗaukacin ƙungiyar zawarawa na ƙasata Najeriya baki ɗaya. A duk inda kuke, ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina yi muku fatan cewar Allah ya ba ku mazaje na gari wanda za su kula da ku, kuma Allah ya ba ku haƙurin zama tare da haƙuri. Ku kuma waɗanda kuke gidan mazajen ku kuke cikin wani hali, ku yi haƙuri. Yanayin rayuwa ce, wallahi wallahi da azumi wata rana sai labari. To Allahu Ubangiji ya sanya mutum ya jaraba da zai mana koma wace iri ce. Ki sani cewar wata rana shi jarabawa da Allah zai ma wata ba a duniya, wata wani zaka amfana ba, wani kuma tun a nan duniya zaka amfana, wani kuma ba kai ne zaka amfana da wannan abun ba. In ka ci jarabawan, ƴaƴan da ka haifa su za su amfana. Saboda haka iyaye sukan iya sadaukar da rayuwarsu saboda rayuwar ƴaƴansu, hakanan ƴaƴa sukan iya sadaukar da rayuwarsu saboda rayuwar ƴan uwansu, amma fa kaɗan daga ciki. Wasu kenan sukan iya zuwa su nemo domin ƴaƴansu su samu. Saboda haka wasu da dama sukan iya ma ƴaƴansu tanadi, amma ba ruwansu da ƴaƴan wasu, ko da ko ƴaƴan ƴan uwansu ne. Gashi dai ƴan uwansu ne suka mutu suka bar musu ƴaƴan, wanda ko da a ce suna raye za su iya riƙe su da su da ƴan uwan nasu, amma sai su ƙara lalata musu nasu saboda su haɗa ma nasu ƴaƴan. Don zan iya cewa saboda ƴaƴansu wancan ba su suka haifa ba, ba su da dama. To ku ji tsoron Allah, ku sani cewar Allah yakan iya jarabtan bawa a duk lokacin da ya ga dama. Kuma ku sani fa akwai shari'a a lahira. Saboda haka ku sani komin daren daɗewa in babu mutuwa akwai tsufa. Akwai lokacin da komai kika tara, komai ka tara ba za ka iya ci ba, sai dai wani ya ci maka. Saboda haka ku dinga jin tsoron Allah al'amarin rayuwa. Ni dai Abubakar Sadiq na ce Allah Ubangiji shirye da mu shirya irin ta addinin Musulunci. Na bar ku lafiya, sai mu haɗa littafi na shida.